Mako guda kenan tun bayan da ambaliya ta ɗaiɗaita birnin Maiduguri da Jere, a yayin da ambaliyar ta yi sanadiyar raba mutane sama da miliyan 2 da gidajensu, wasu kuma sun rasa rayukansu da kasuwancinsu. Dubunnan masu gudun hijira ne suka koka da irin halin da suka shiga na rana zafi inuwa ƙuna, a sakamakon umarnin da hukumomi suka basu na ficewa daga sansanin da suke fakewa.
Mu 'yan gudun hijira ne daga can. Da muka yi gudun hijira, to sai muka zo cikin Madinatu, sai muka zauna. A Madinatu mun yi kamar shekara 8 a cikin Madinatu. To wannan ambaliyar ruwan sai ya rutsa da mu. To sai muka tashi, sai muka dawo nan Gubio Camp. Fito muna batun mu karɓa kati, sai aka ce mana ɗanmu ya ɓace. Gaskiya mun yi cigiya iya cigiya. Har 'yan gora duk muka faɗa musu, sun yi iya ƙoƙarin su su ma gaskiya. Mun yi gudu akan ruwa dai a can Madinatu bai kashe mana ko mu, bai kashe yaron mu ba. Har muka fito muka zo nan cikin Gubio Camp. Allah ya taimake mu muka samu muka zauna. Washe gari yaron namu ya ɓace, kuma har yanzu mu same. Gaskiya muna cikin kunci sosai.
Gwamnati ko da yanzu ne ta sallame mu, a gaskiya ba mu da gurin da za mu je mu zauna. Don har yanzu gidana ƙofa biyu ruwa tafiya yake. Sannan ruwa yanzu haka in ka shiga sai dai da kyar za ka wuce. Gidana kanshi ya rushe, ba na da gurin da zan zauna. Kofa biyu, daga Kofa Biyu har Maiduguri, daga Maiduguri har Kasuwan Shanu, duka area nan ba gurin da zan zauna.
To kowa dai yana cikin damuwa, maza da mata, kowa yana cikin tashin hankali, kowa yana cikin damuwa na abinci ma wani zai yi kwana 3, 4 ma bai ci abinci ba. Ga abincin ana ka ana dafawa, amma in ka je ka za a ɗiba ma bai fi ludayi ɗaya ba.
Ni kuma yara na marayu ne a gabana, muna kwance ne kawai ruwa ya zo ya shiga ɗakin mu. To na tashi zan tattara yarana da yayana namiji guda ɗaya. Za mu fita, na zo na taka akwai rami, wai tsohon rijiya a cikin gidan. Ya ɗauke ni kawai hannuna guda biyu ne a waje. Mamata ta zo za ta cire ni a cikin rijiyan. Ita ma ta ɗauke ta ruwan. Shikenan ta katanga muka hau muka fita da yarana duka. Kuma mun zo mun zauna a Gubio Camp. Wai abinci za su kawo, shinkafa da taliya katin ɗaya. Mutane dai suna magana, amma ni ban gani da idona ba.
An ce za ku yi me?
Eh, za a sallame mu, wai za mu bar camp ɗin. To ba mu san wajen da za mu je mu zauna da yarana ba in mun fita. In dai za mu samu dai ni ko in samu ko kwano ne ko tamfan ne zan je in buga in zauna ko da filin mutane in mun bar camp ɗin.
Haka dai mutane suna faɗa gwamnati ta zo ta ba mu wani takarda yellow, za a ba mu shinkafa da taliya da 10,000 10,000. Yau kwanan mu 5 a cikin nan, ba ma ci ba ma sha. Ruwan da ana kawo ma sai mun fita waje a cabal za mu je mu ɗauko mu zo mu yi amfani da shi. Abincin da ana bayar wannan har ga Allah mu baya samun mu da yawa a cikin. Yanzu an ce in an ba mu wannan kayan da suke faɗa na gwamnati, in mun fita ma ba inda za mu je mu zauna, saboda gidanmu gaba ɗaya ya riga ya rushe. Tsakiyan gidanmu nan gaba ɗaya rami ya ɗauka ya tafi da shi. To shine yanzu muna neman alfarma a taimake mu, mu je mu samo inda za a je a lallaba je mu zauna kafin mu samu inda za mu je mu zauna.
Sai dai kuma a nasu ɓangaren hukumomi sun ce ta bakin kwamishinan yaɗa labarai da tsaron cikin gida na jihar Borno, Farfesa Usman Tar, ya ce gwamnati ta ɗau matakin ba da wa'adin sati 2 ga 'yan gudun hijiran ne domin su samu damar tantance asalin waɗanda abin ya shafa.
Game da tantancewa, mun gane cewa ba kowa ba ne, yawanci waɗansu wanda suka zo camps ɗin ba IDP ba ne, ba sa buƙata, suna anguwanni ne. So shi ya sa kwamiti ta yanke shawara cewa za a je camp daga ƙarfe 2 zuwa 3 zuwa duk mai gida wanda yake da gida dai ya koma gidan shi. A asirce muke yi yau kwana 5 zuwa 6, abin da muke yi kenan. Kuma mun tantance IDP na gaskiya. In ka je ƙarfe 2 na dare, 3, 4, ba za ka gansu ba. Kuma an tafi sai a ba wanda suke cikin kati. Shi ya sa ne muka gane mun tantance exactly wanda suke son taimakon. Kuma an riga an ba su kati. In an da safe ƙarfe 8 sai ka ga camp ya cika mutane 12,000, 12,000. Amma da daddare sai ka ga 3,000. So yanzu 3,000 ne muke aiki da shi. 12,000 na mutane ne wanda suke da gidajensu a kusa. Wasu ma daga kauye ma mun ji labari daga kauye sun ɗauki mota sun shiga birni saboda ana ba da garaɓasa. So yanzu an daina ba su, su ba a kula da su. Wannan kawai 'yan garaɓasa ne. So an riga an tantance ya daga methodology namu na tantancewa.
Kuma an riga an gama wannan. Ana ma magana rufe camp a nan da sati 2 insha Allah.
Gwamnatin tarayya da jihohi, kamfanoni da ma ɗaiɗaikun mutane na ci gaba da ba da gudunmowa ga waɗanda wannan ibtila'i ya faɗawa ta hannun gwamnatin jihar Borno. Garba Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.